نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 25 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan 1 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset ɗinmu na 519 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria ya gina a wannan gari na Zaria don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi. Mu kuma Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya. Muna babu kaifiyati du'a'in nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama tabattuli fi salah. A inda makon da ya gabata mun kwana hadisin da Imam Muslim ce haddathana Muhammad bin Abi Bakr al-Muqaddimi, wanda yana da tsawon hadisin, muna cikin sharhin sa ne lokaci ya kure mana. Da za ka haka zan haka za mu tariya daga farkon hadisin ne insha Allah ta'ala. Malik ce qala haddathana Muhammad bin Abi Bakr al-Muqaddimi qala haddathana Yusuf al-Majishun qala haddathani abi an Abdurrahman al-A'raj an Ubaidillah ibn Abi Rafi' an Ali ibn Abi Talib an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar da muka ji Imam Bukhari, Imam Muslim ya koro wannan isnadi zuwa ga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda, wanda a karatu da ya gabata mun yi bayanin gwargwadon iko game da falala da daraja na Sayyidina Ali dan Abi Talib. To shi Sayyidina Ali annahu kana, yake cewa ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu kana idza qama ila salati, idan manzon Allah ya miƙe zuwa yin sallah, qala sai ce wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ard, na fuskantar da fuskata ga wanda ya kirkiri halittar sammai da ƙasa, hanifan, ina mai kauce dukkan wata bata da wata banna da fasadi, wa ma ana minal mushrikina, ni ba cikin mushrikai. Ina fata an fahimci wannan abun. A bisa haka muka yi dogayen bayanai da sharhi akan ma'anar shirka a wancan lokaci ɗin, wanda bai ji ba sai sauran kasa ɗin da ya gabata. Kuma annabi kan ce inna salati, lalle sallolina, wa nusuki, da sauran ibaduna, wa mahyaya, da rayuwata gaba ɗaya, wa mamatiya, da rasuwata, lillahi rabbil alamina, dukkansu na Allah ne ubangijin talikai.
Sai kuma ya ce la sharika la, na Allah ne shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Wa ma sai ce wa bidhalika umirtu, ni kuma da haka aka umarce ni, wa ana minal muslimina, ni ina ɗaya daga cikin musulmai. A wata raya kuma ta wannan hadisi da mu zo mu ji a nan gaba, sai ce wa ana awwalul muslimina, ni ne na farkon musulmai ba. Ina fata an fahimta. Jama'a, wannan abin yana da matsala, kusa mana wancan da ake amfani da shi kawai. Kaga yana yanayin ƙasa ba kuma dalili, yanzu kuma aka sa batira. Ku samu wancan ɗin ba yana nan ba, aka kai shi ina kuma? To da wani dalili? Sai da ke an kawo SRA dai zama in an samu matsala a wani sai a sa wani. Ta ƙasan ko? Jib mu shi ta ƙasa. Ko zai a haka? To, kamar da ake ji haka dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa ma ana minal mushrikin wa bidhalika umirtu, da haka aka umarce ni, wa ana minal muslimina, kuma ni ina daga cikin musulmai. A wata ya ce awwalul muslimina. Annabi sai ci gaba da wannan addu'a ce Allahumma antal maliku, ya Allah kai ne mamallaki, kai ne sarkin, la ilaha illa anta, ba abin bauta bisa cancanta in ba kai ba, anta rabbi, ya Ubangiji kai ne Ubangiji na, wa ana abduka, kuma ni ɗin nan bawanka ne, zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, wa taraftu bi dhanbi, kuma na yi furci na tabbatar da zunubina, faghfir li dhunubi jami'an, Allah ka gafarta min zunubina gaba ɗaya, innahu, abin da yasa nake wannan addu'a, la yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda ke gafarta zunubi ya Allah in ba kai ba. Duka wani daga cikin addu'an da manzon Allah ke yi a daidai wannan lokaci din. Yau na fata kun fahimci wannan abin. Sai dai kaka ɗauka ce to manzon Allah shi ma yana zunubi kenan, ko mu an ga mana cewa manzon Allah ba zunubi? Akwai abubuwan da yake kamar manzon Allah kallon haƙoƙi ne da ya kamata ya gode wa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda bai yi su yadda ya kamata ba, shine ke kallon su a matsayin zunubi din. Amma in ba ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumun min adh-dhunub, Allah tsashi daga yin zunubai, baya zunubai. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Amma kun da gabata mun ishara ga wani abu nan wajen, wannan ya tabbatar mana da nassin hadisi na manzon Allah cewa a shi kanshi manzon Allah bai gafarta zunubi, da yana gafarta sai gafarta wa kansa. Ɗaya kenan. To abin babu aula wani mutum ba zai gafarta zunubi ba kenan, ko mun walittakan shi ko mun darajar sa, wannan mutum ba zai gafarta zunubi ba sai Allah madaukakin sarki. Kamar da muka faɗa a makon da ya gabata, mun dogon shari game da wannan matsala da raddi ga masu cewa suna gafarta zunubai ko kuma malamansu suna iya gafarta masu zunubai. Allah shi kiyaye. Mu dai Allah muke roƙo ya gafarta mana mu zunuban. Mun yadda kamar da annabi ya ce wa ataraftu bi dhanbi, Allah muna furuci da zunuban mu masu laifi ne, Allah ka yafe mana zunuban mu gaba ɗaya. Ba ma neman kowa a duniya ce mu ce yafe mana zunubi, yafe mana wannan abu da muka yi wa Allah. Kowa shi ba ma neman wata gafara a wajensa. Wajen Allah shi da muka shi kaɗai muke roƙon gafara, Allah ka yafe mana. Annabi sai ci gaba da addu'a cewa wahdini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka datar da ni da kyawun ɗabi'u. Wahdini li ahsanil akhlaq, ka ɗora ni akan kyawa mafi kyawun ɗabi'u. Ina fata an fahimta. Alhidaya dama kala biyu ne, akwai hidayat tawfiqin, akwai ta irshadin. Hidayat tawfiqin shine Allah sa ka iya yin abin da Allah din ya ce ayi, wannan ya datar da kai ne. Hidayatu irshadin kuma Allah ya maka bayanin kaza da kyau kaza, wannan irshadi ne. To already dama akhlaq annabi ya bayanin su, Allah ya bayani a cikin Qur'ani da sauran abubuwa din. Nan annabi na addu'a ne, ya Allah ka datar da ni zama mene, ina da mafiya kyawun ɗabi'u da halaye. Annabi na wannan addu'a, wanda wannan ke nuna mana kima da daraja ta mene, kyawawan halaye kenan.
Ina fata mun fahimci wannan abun. Ta yadda har manzon Allah in ya tashi sallah yana roƙon Allah ya datar da shi su. To abin da suke kyawawan halaye, abin da malik ke cewa akhlaq, shine ba da haƙoƙin da ke kanka da kuma yafiya. Wannan su ne akhlaq, afadil akhlaq mafi girma kenan. Haƙoƙi da kanka tun daga haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki da kuma haƙoƙin mutane. Idan za ka wuce ka mutane sallama, ina fatan fahimta, mabuƙaciya ne ma ka ɗauka ka bashi, mayunwaci ka bashi, mara tufafi ka bashi, ka zama mai gaskiya a magana, mai riƙon amana. Kun fahimci abin? Duk waɗannan hukuku ne zama kana tare da su, mai cika alƙawari, mai kaza, wannan suna cikin mahasin akhlaq. Amma a bisa ƙwalƙwalwa shine gaskiya. Ka zama mai gaskiya, ka zama mai gaskiya a magana, ka zama mai gaskiya cikin aikinka. To wannan ga cikin mahasin akhlaq wanda idan mutum ya same su za su jagoranci dukkan zuwa ga al'amura insha Allah, kamar da manzo Allah faɗa, inna sidiqa yahdi ila albir. Ita gaskiya tana jan mutum zuwa ga albir. Albir kuma suna ne da ya haɗa dukkan wata ɗa'a da za ka yi Allah Maɗaukakin sarki. To gaskiya tana jagoranta mutum zuwa ga wannan abun. Amma in ka zama zuƙi ta malla kuma to akwai matsala. Allah shi kyauta. Da haka annabi ke cewa wadin asan akhlaq, Allah ka ɗora ni akan mafiya kyawun halaye, la yahdi li ahsaniha illa anta. Abin da yasa ba mai iya shiryar da mutum zuwa ga mafiya kyawun ɗabi'un ba kai ba ya Allah. To kun ga wannan abin na jina ga cin abin da wasu ba sa yi. Ka taɓa daga addu'a ka ce Allah ka ɗora ni akan halaye da ɗabi'u mafiya kyawu? Wataƙila baka wannan addu'a ba. To ka ji annabi Muhammad yana addu'a cewa Allah ɗora shi a ɗabi'u mafiya kyawu. Ina fatan fahimta. Mun sha yin huɗu ba a nan game da kyawun halaye. Akwai fiye da muka a gidan rediyo tawa na kyawun halaye ɗin. Abin da ya sa su kyawun ɗabi'u da kyawun halaye suna da wani kima ne a wajen Allah, tana da matsayi a cikin addinin musulunci. Kyawawan halaye da kake kallon su, wayannan abubuwa suna daga cikin abin da annabi ke cewa aiken da Allah ya min, daga cikin manufar aiko da Allah min shine in completing, in cika kyawun halaye da na sa mutane ba su cika ba. Shine cewa innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Ai an aiko ne kawai dama dan in completing, wato in cika, in cika makin kyawawan halaye. Ma'ana ba ya sa mutane ba su kyawun halaye ba ne, amma akwai abin da suka rasa, to ni manzo Allah zan cika. Sai ce innama, abin da ake adatul hasr a cikin ilimin balaga kenan da nahwu, kaman ya takaita saƙon da Allah ya koshi akan menene? Bayani da sharhin kyawawan halaye. Ku duba matsayin da suka samu a musulunci. Kaman annabi aiken shi ya tsaya akan mene? Kyawawan halaye. A wani hadisin kuma hawa yau wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, annabi yana cewa abin da yafi kai mutane yafi saurin kai mutane aljanna shine mene? Mahasin akhlaq. Abin da yafi saurin kai mutane shine kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Kai wani hadisin ma wato annabi yake cewa mutum na samun daraja aljanna wadda mai sallah da ƙiyamun layl da karatu baya samun wannan daraja din saboda kyawun halayensa. Kun ga ashe abu yana da muhimmancin da ya kai manzo Allah roƙa kenan. To ma dole mu roƙa, sannan mu sa ido mu ga menene kyawun mu fahimci menene kyawun ɗabi'u da kyawun halaye. Ina fata mun fahimci wannan abin dan mu samu wannan daraja da ake da ita. Sannan kuma ka ringa addu'a kai ma Allah ya ɗora ka akan kyawun ɗabi'u ko kuma fiya kyawun ɗabi'u. Ina fata an fahimci wannan abin. Wanda bai da ɗabi'u na garjama yayi asara fa. Wanda ce Allah wadai da shi a gidansu ko a unguwarsu ko kuma abin nan, wallahi ba abin kirki ba ne. Ka ce kai baka jin kunyar uban kowa, to wallahi talla kana da matsala, domin kunya tana ga cikin kyawawan halaye. Kun fahimci abin ko? An ce annabi yana da kunya, har ya fa 'yan mata riƙaƙƙu kunya ma. Ka san budurwa ta cika a da kenan, ba a yanzu ba. Yanzu kan kunya dai wala kunya wala yanzu, ko ba haka ba? Amma da idan budurwa ta kai budurwa, to fita ma da dar kunya take da rana.
Tana da wani abu za ta a can gidan ba ta fita da saboda kunya. Kun fahimta ko? In dare ne kuma tana sifsifta shige ta kuɓuta da abin da ta yi ta dawo gida saboda kunya. To amma ka shi ne aka ce to maza Allah ya fi irin wannan ƴan matan kunya ma. To kai kuma ka ce baka da kunya, tsakaninka da Allah ba ku yi hannun riga da manzon Allah ba? Eh? Ko mutum ya ce ba da mutunci, la haula wala quwwata illa billah. Ce ba shi da ce kai ka gan nan ban da mutunci fa. Ko ba yara suna faɗin haka ba? To mutunci na ga ce mahasin akhlaq ko baya daga ciki. Idan ka rasa shi me ya kamata ka yi? Kuka da damuwa, a ce yau kai a ce ana a ce anguwa ana ce maka baka da mutunci, kamata kai kuka wallahi. Ina fatan fahimta. Ko ya ce ai ni in dai muka yi magana mutum zan mai dubu wallahi in ita yake so. Ko yana su zai yi maka magana dubu in ita kake so. Ma'ana lauli lauli ne shi gaba ɗaya. Dole ga cin masawul akhlaq wanda manzo Allah yake roƙon tsari a gare su. Amma ka zo mai gaskiya, ka zo mai kunya, ka zo mai mutunci, wa dala da irin wani ɗabi'u ka roƙi Allah ya baka su ɗan uwa. Za ka samu lada mai yawa da baka san irin shi ba ranar kiyama. Ban so mu ci lokaci, kuma mu iyaye ya kamata mu ga tarbiyyar ƴaƴanmu akan mene? Mahasinul akhlaq, kyawawan halaye. Mu saba ƴaƴanmu da kyawawan ɗabi'u, dan suka yi abin da ba daidai ba ya sa kyawawan ɗabi'u, mu nuna musu sun yi ba daidai ba, mu koya musu yadda ya kamata. Allah shi kyauta, Allah ka shirya da mu. Kun ji dai annabi ce wa dini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka dora ni akan mafiya kyawun ɗabi'u. La yahdi li ahsaniha illa anta. Abin da yasa ba wanda ke iya shiryar da mutum zuwa ga mafi kyawun ɗabi'un ba kai ba. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka kau da miyagun ɗabi'u daga gare ni. Wasrif anni sayyi'aha, miyagun ɗabi'u, miyagun halaye Allah ka kau da su daga gare ni, kar a ga wata siffa mummuna a tare da ni. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba mu iya kauda wa'annan miyagun ɗabi'u daga gare ni in ba kai ba ya Allah Maɗaukakin sarki. Sai kuma annabi ya cewa labbaika wa sa'adaika, ya Allah na amsa kira, sannan ina nan ina matsayin mai dawwama akan ɗaka, shine labbaika. In an ce labba fulanin bi makanin, ana nufin ya zauna dirshan a wajen. To malamai suka ce labbaika ma'anarsa ina mai dawwama ga ɗa'a a gare ka. Ina fata kun fahimci wani abin. To amma labbaika ya zama tasniya, sai aka ce labba ɗin shine ina mai dawwama, na bin ƙarfafawa ne ga na farkon. Haka nan wa sa'adaika, ina mai ƙora bauta da rabanka ya Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an fahimci wannan abin. Wata ana amsa ya Allah, ganin na ɗaukawar ga makaina cewa zan maka biyayya ya Allah. Allah ka datar da mu. Annabi sai ce wal khairu kulluhu fi yadayka. Allahu akbar. Annabi sai ce ya Allah dukkan alkhairi yana hannunka ne. Wal khairu kulluhu fi yadayka, alkhairi gaba ɗaya yana hannunka. Shi sai ce wal khairu, sai kawo alkhairu da alif da lam dan yana maka dukkan wani alkhairi ya shiga, in dai abin alkhairi ne to yana hannun Allah Maɗaukakin sarki ne. Me wannan nuna sai yake so nuna mana ba wani alkhairi ke hannun wani, duka yana hannun Allah ne. Da hakan ka tashi nema na zaka je ka nema. Kun fahimta? Addu'ar maganganun manzo Allah akwai albarka cikin su, akwai kwanciyar hankali in ka san komai na hannun Allah ne. Yanzu wannan nan takara yake so, dan majalisa ne ko gwamna ne ko minista ne ko mene ma ka takara, yana da yana kan shi zaman lafiya, sai ya je ya yi bokanci, sai ya je wajen boka, sai an girka shi, sai an yi kaza, wai yana so sai ya zama ɗan takara. Kuma zai zo an jima na baza riga cikin mu, wai shi ma Ahlus sunna ne. Ina fatan fahimta. Wai daga to malam nan ya kamata a ƙaro ƙur'anai, wai na maka shi ma na Allah ne. Ina fatan fahimta. Yana fita an jima kuma zai je kwana kanshi na ƙasa, kafar na sama ne, boka na girka shi. Saboda mene? Yana neman mene? Yana neman takara. Ko ma ya ga bokancin a nan Najeriya bai isa ba, sai ya koma Nijar ko sai ya tafi India. Sai ce maka zai je Umara amma zai biya business activities a India. Ba wani business activities, zai je bokan India su girka shi, na Najeriya sun mai kaɗan.
Saboda mene? Wai yana neman takarar kujera, yana neman kujera. Da haka ya ruɗe gaba ɗaya, ya manta Allah ke bayarwa. Ina fatan fahimta. Ya manta wannan struggle ɗin wallahi bai sai bashi wannan abun ba. Kuma Allah ba sai an saba masa ba ake samun alkhairi a wajensa, kamar yadda wasu ke fahimta. Ka san 'yan kasuwanmu, zan faɗon dan su ma su ji, kamar fatakenmu da ke zuwa Lagos, Abuja, Ondo, Ekiti, ina ne, wallahi akwai wanda in zai tafi kasuwa sai ya je ya yi zina. Ba ma mutum ɗaya ba fa, sai sun je sun yi zina. Wai dukiya ba a samun ta sai da zaɓen Allah. Shi in yi haka ya fi samun kuɗi, da janaba zai tafi. Ina fata an fahimci wannan abun. Ka ɗan adam ya wuce inda kake tsammani game da mulki da dukiya fa. Mulki da dukiya, annabi ya gaya mana jama'a sallallahu alaihi wasallama, annabi ke cewa mazi ibani, hadisin mazi ibani. Kun ga har littafi ɗaya Ibnu Jamil rubuta akan littafin nan. Annabi ya ce kyarkeci guda biyu ko damusa guda biyu majiya yunwa, idan aka jefa su garken awaki suna jin yunwa fa, ka ɗauka damusa ta ji yunwa ta yi wata nawa bata ci abinci ba, har guda biyu, sai a jefa su a garken wasu 'yan awaki haka, ba kowa ba mai gadi. Za su sallama ne da awakin nan su fito ko kuwa za a yi? Eh, sai sun faffasa hanjin waɗansu masu rasa ma wani za su, ko ba haka ba? Haka za su yi kace-kace da garken ko? To annabi ya ce irin wannan ɓarnar da za su yi, idan ɗan adam ya zama yana son dukiya, yana son mukami, yana wa addinin shi ɓarna fiye da wancan damusa yi da ta ɓarna a wancan garken. Allah sa kun fahimta. In dai duniya ka tasa a gaba, wallahi nan za kan gaba kanka tawili. Eh to kaza kaza, da malamai sun ce an yi saɓani a kaza, dama sun ce an yi saɓani a kaza, ko ba da haka ake farawa ba? Sai ga mutum ya baka, sai ga wayi gari ya kace kace da addinin sa, tun yana kyama yana jin kunya, sai ga ya koma baya ji gaba ɗaya, ya lalata addini saboda yana son duniya, saboda yana son mene? Yana son mukami. Shine hadisin Madi Ibani. To amma in ka san wal khairu kulluhu fi yadillah, alkhairi gaba ɗaya wajen Allah, akwai kwanciyar hankali a ciki. Wannan hadisi ne kwantar maka da hankali. Mai yiwa ka shekara 30 kana neman kuɗi baka zama mai kuɗi ba, ka san Allah ne bai ga dama ya baka ba. Ba kwanciyar hankali a wannan abu? Sai ka dangana, sai kuma ka waya ka ga wannan ni'imar da ya maka, hala ya maka lafiya, amma ga ɗan wanka da kuke neman kuɗin shi yayi kuɗin, amma Allah ya haɗa shi da hawan jini da diabetes da hypertension da wacece da ƴa mahaukaciya da mata matsiyaciya da duk an haɗa shi da rikici. Bai jin daɗin rayuwa da kai kake ji, bai samun salloli ballatana nafila. Ko kula ba ne? In Allah maka ne kan kallon bayan ka kai ma. A shi sa annabi ya ce ka daina kallon na saman ka akan duniya, ka rinka kallon na ƙasan ka ne. Hadisi ne ingantacce. Ina fata kun fahimci, ka rinka kallon na ƙasa da kai ne. To in kasancewa wal khairu kullu fi yadillah, duk abin da Allah baka zaka ƙara godiya, duk abin da ya zo hannunka zaka ƙara godiya, ka san wanda ya baka. Ko da ina ɗauka in ce Jibrin ga wannan kaza, na'am, annabi ya ce ka ce mun jazakallahu khairan, ka yaba ka gode, ina ka nuna a fuska ka ji daɗi, amma a zuciyarka ka san cewa daga Allah ne wannan lamari din. Da haka godiya da ka yi bata kai wanda za ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Da haka dole mutane san ce in ka san cewa alkhairu kullu fi yadillah, to ka zauna lafiya. In ka samu daga Allah ne, in ka rasa daga Allah ne. Wallahi ka samu imani bil qadari, kuma ka samu kwanciyar hankali, kuma ana ake samun peace of mind. Bari magana turawa su abin da suke ko ba ka yan boko sai a ce in mutum kaza zai fi samun peace of mind. Ga hanyar da ake samun peace of mind shine al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Ba inda ake samun peace of mind irin wannan wajen. Ina ba ta fahimta. Allah dai samu dace. Wal khairu kullu fi yadihi, aljanna tana hannun waye? Tana hannun Allah. Wajen wa za mu nema kenan? To za mu nema wajen Shehu Inyasi? Ni abin nan na ban mamaki ne wallahi. Tsakanin da Allah na wanke wai wani ya tsaya ta karkare wai Inyasi ke neman aljanna a wajen shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mamakin wai mutum ya ce wai zai nemi aljanna a wajen wani mutum. Eh, Ai kana iya neman abu a wajen mutum yana da shi. To aljanna ta Allah ce shi kadai, ba wanda ya taimake shi wajen yin ta, bai shawara da kowa wajen yin ta ba, ba komai, ba su tarayya ba, bai shawara da wani ba, kuma ba a taimaki Allah akan yin ta ba. Ta yaya za a ce wani wai sai a je wa je neman aljanna a wajen shi, wai kuma har ya ce ya baka, na lamunce maka? Haka suke cewa, this is their language. Wai to ai na lamunce maka. Wani ma sokon dangane a Ghana, wai shi malam mai Kano ya tara wasu, to wane ne wane ne ya lamunce Shehu Ibrahima, ya lamunce wasu wane shi, to ni kuma na lamunce maku rabauta duniya da kiyama. Wani tsoho kaman ka kwaɗa mashi mari ya faɗi wallahi. In ban da dabbobi ne su, wani sakar ce maka ya lamunce maka rabo duniya da kiyama, shi waye? Waye shi? Kawai dan da awa cewa ya ce shi wali ne? A gidan uban wa karbuta cewa shi wali ne? A wace aya ko wani hadisi ya zo shi wali ne? Ƙarya kawai dan kai da awa kawai. Walin arziki yana iya fito ya bayyana kanshi ne ma ya zo shi ni kaza kaza. Kawai ya faɗa mana shi ma fasto ne, fastoci ne suke yin haka. Fastoci na cewa ce, "Come and see wonder. I saw God in my dreaming yes night, yes night. I saw God so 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 kaza kaza." Su ne suke faɗin wannan maganar. Su ce sun mafarki sun ga Allah da darajiya ya ce su kaza, ya ce kaza. To a gidan fastoci ake cewa. Nan ne suke wannan "Come and see miracles, see wonder, ku zo ku gani." Amma musulmi wallahi suka san mutumin kirkin ya san an fara fahimtar shi ma so yake bar garin. Ko kan tarihin Uwais ibn Amin Qarni da aka fara gano shi mai karcewa yi, gudu yi, wasu ma addu'a suke Allah kashe su, sarkar abin ya zama fitina a gare su. Amma mutum sai ce maka wai kawai shikenan ya sa baƙin gilashi kawai, to shikenan na lamunce maku, na lamunce muku rabo gidan duniyan ga da lahira ko, to ni na lamunce muku. Wai kuma sun lamunta. Kai dan bid'a, Allah ji kan Mal Idris ba dan ya rasu ba, yace dan bid'a dillalin sharri, ɗan bid'a dillalan sharri wallahi. Wanda ya zo ya ce maka ya lamunce maka aljanna, me yake halastar maka kenan? Doni sabo za su halartar maka kenan. Komai kai babu laifi. Ba ma ba wa istinbadi ma ba, sun ma nasanta cewa wai in dai ka rasu to ka daina yin sallah ma, ka je kai zina, ka sha giya, ce babu komai sai sun kai ka aljanna. Wallahi jama'a, addini, duniya da lahira duka suna hannun Allah ne, Allah kaɗai ke ba da su. Wani Allah bai da tarayya a wannan abun. In ka ƙudurce wani na da tarayya a wani abun, wallahi kai mushriki ne, wallahi kai wa Allah shirka cin siffar shi kaɗai. Kuma Allah bai da a mai shirka, Allah bai da a mai shirka wallahi. Kuma ƴan adam in lafiya lau muke ba ma san shirka mu wa. Tsakani da Allah, kana zuwa gadon matarka sai ka zo ka tadda wani ƙato a kai, wallahi ba za ka haƙura ka ce to shikenan ai shi ma mutum ne, musulmi ne, ko ba haka ba? Eh, ban gane ba. Akwai mai iman da zai haka ce la yu'minu ahadukum kenan? Kai ma ba ka son shirka ko? Ina fatan fahimta. Idan kana ba da umarni a gidanka, matarka tana ba da umarni, ya ake yi? Gidan bai zama lafiya. A kamfaninka ne sai ka buɗe, sai ka ɗauko manaja, kai yana ba da umarni, kai yana kana ba da umarni, ka ce a kaza, ce ba haka za a yi ba. Ana zama lafiya? Ha! To a za a yi mun ga Allah, an ga Allah shirka, kuma a ce a yi shiru jama'a. Wannan sifofi ne na Allah shi kaɗai, gafarta zunubai, ba da aljanna, ba da duniya, ba da lahira, ba da lafiya, ba da kaza, duka Allah kaɗai ke da wannan abu. Ba wani mutum da ke tare a wajen Allah wannan abu, shi kaɗai ke da su. Kuma abu mamaki, duk kafin duniya sai da wannan abun ma, amma sai da sunan musulunci ake wannan iskancin kuma. Da sunan musulunci kai wallahi kun daɗe ku faɗa ba, ku ce mu muna zagin ka, muna kafarta musulmi ko? In dai irin wannan musulunci to ku je sai mun kafarta ku, in mun je mu shari'a da ku a gaban Allah, mu je mu shari'a da ku a gaban Allah. Wannan abun ba mu gaya muku ba shine Allah zai kama mu akan ku, ba mu gaya muku gaskiya ba. Amma dole mu gaya muku wannan magana, kowa za ku ji ciwon wannan lamari din. Allah shi kyauta. Da haka Ibrahim ya bai da wani ya ma tsira da to yana na ma zai tsira, ya riga ɓata mutane, ya haifar da masifa a cikin duniya. Annabi dai ce wal khairu kulluhu fi yadayka, Ya Allah, alkhairi gaba ɗayansa yana hannunka, ko da an rubuta wal khairu fi yadayka isa, amma sai da kawo adatar tauki wal khairu sai ce kulluhu, dukkansa to yana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ya kai ɗanwa da kake fama da rashin jari, tashi ka nema wajen Ubangiji. Da kake fama da rashin lafiya, nemi lafiya wajen Ubangiji. Da kake nema da matsala kaza, nema wajen Ubangiji. Ka tinkari wuraren da ya ce ana badawa, ka bi sharɗa da ƙa'idoji gani in Allah bai baka ba. Allah samu dace. Annabi yake cewa wa sharru laysa ilaika, sharri baya koma zuwa gare ka ya Allah. Wa sharru laysa ilaika, sharri baya ya koma zuwa gare ka. Me ma'anan sharri baya koma zuwa gare ka? Me waƙa samu confusion a nan wajen? An ce wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharri, ka iman da kaddara cewa daga Allah take, ta alkhairi ko ta sharri. Nan kuma an ce sharri baya koma zuwa ga Allah. Me ake nufi a nan kenan? Kun fahimta? Abinda ake nufi shine a nan wajen, abinda yake asharrul mahat, tsantsar abu a ce sharri ne wannan gaba ɗayansa, to ba a samu cikin ayyukan Allah gaba ɗaya. Me ake nufi wani abun? Abinda za ka ce sharri ne, za ga sharri ne nisbiyan, amma in ka kalla ta ɓangaren zai ga alkhairi abin nan. Misali, sai Allah ya sa ka karye, ko sai wani karye haka, yanzu wannan karyewa ya kaddara ta a wajen wancan mutum menene? To za a danganta shar ga Allah? Saboda ta wata fuska kuma ai zai yafe mai zunubi, zai kankare mai kaza, zai mai kaza, zai mai kaza. To kaga ba shi ba sharri ne mene ba, tsantsar sharri. Ina fatan fahimta. Da haka ba wani abu za ka ce a cikin ayyukan Allah ka ce irin wannan ne. In ka ce an yi Fir'auna, me yasa aka yi Musa? Allah ne kada Fir'auna zama arne irin wannan din. Yes, ƙwarai kuwa, saboda Banu Isra'ila su imani, saboda kaza su imani, saboda kaza ya aje mana gashi na al-yawma fal yawma najika bi banika litakuna liman khalfaka aya. Duk dalili kenan. Da haka ba shari'a cikin ayyukan Allah madaukakin sarki. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Haka na abubuwan da suke masharanta ba a danganta zuwa a duniya, kama a ce ya khaliqun ya a fusko wani abu mummuna haka, misali ka ce ya khaliqus sarika, to kayo Allah rashin kunya. Ya mahalicin sata, ina ya khaliqun shirki, ba ka danganta zuwa Allah wani ba. To shine wal sharru laysa ilayka, irin sharrin ba a danganta zuwa gare ka ya Allah madaukakin sarki. Jama'an fahimci wannan abun ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa sharru laysa ilayka, wa sharru laysa ilayka, ya Allah, sharri baya dangantuwa zuwa gare ka. Sai annabi yake cewa ana bika ko wa ilayka, ya Allah, da kai na dogara kuma zuwa gare ka nake komawa gaba ɗaya. Tabarakta wa ta'alaita, albarkokinka sun yawaita, sannan ka ɗaukaka ya Allah Maɗaukakin sarki, ba wani wanda yake kusa da kai. Yanda muka ce ta'alaita, Allah yana da ulul makan, sannan kuma yana da ulul qadar. Ulul qadar shine a zuciyar musulmi suna jin kimar Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ulul makan, inda Allah ke yana sama ne da dukkan wata halitta tashi. Ina fatan fahimta. Tabarakta wa ta'alaita, albarka ta yi yawa. Ina fatan fahimta. Yana da albarka mai yawa. Mai albarka shine haɓaka. Ina fatan fahimta abin nan. Sannan al'ulu shine ɗaukaka, girma. Dukkan musulmi na ganin girma na Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma Allah ba cikin wannan duniya muke da muke cikin yake ba, a yana saman dukkan halittunsa ne. Ba kamar yadda 'yan bid'a ke cewa Allah na ko'ina ba. Wannan aƙida ce ta 'yan bid'a cewa Allah na ko'ina, amma aƙida dukkan musulmi da dukkan waɗanda Allah ya halitta in ba a gurɓata masa tunani ba shine Allah yana sama ne. Aƙidar musulmi, aƙidar zuwa Ƙur'ani, a sunna, a ɗabi'ar ɗan adam da ba a canza masa ba har da dabba, shine Allah na sama ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Ayoyi da hadisai ga sunan birjik. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, amintu man fis sama'i an yursila alaikum, duk ya bayani. Gashi na ilayya yas'alu kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u, duk ga sanar dalilai suna nuna haka din. Ina fata an fahimci wannan abun cewa Allah sama. Da haka manzo Allah da ya tashi mi'raji, ina ya tafi? Wajen Allah. Sama ya tafi wajen Allah, aka kai inda har da mala'ika Jibril ma yi mene, yace shi ma wa minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa cikin yana da iyaka.
Aka dakatar da mala'ika Jibrilu, manzo Allah ya ci gaba har ya je fada Allah. Ina ya je? A sama. Wai amma duk da kaɗan ɗariƙa sai ya cewa wai Allah ba a sama yake ba. Duk wannan dalilin ga su ƙara kamar rana, amma yan bid'a sun cewa Allah ba a sama yake ba. Ina wai yanzu na ai nassi ne akan matsalar. Ina fata ma sai wai Allah na ko ina. In ka sami yaro wanda ba a gurɓata mai tunani ba, ka ce ina Allah yake, zai baka amsa kai tsaye. Inda ya iya magana zai ce maka Allah na sama ne. Ko yaron musulmi ko yaron arne, ko da ayan kirista ne ko yahudu, kaje ka ce masa ina Allah yake, ga maka Allah na sama ne. Wai sai wanda gaba sai ce maka Allah na ko ina. To Allah na da uluwul makan, inda yake na sama, ba wani abu da ke saman Allah Maɗaukakin sarki, yana saman al'arshinsa. Allah sa kun fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Don haka yake cewa a tabarakta wa ta'alaita, ya Allah albarka ta yi wata, sannan kuma Allah wato ka ɗaukaka. Astaghfiruka wa atubu ilayka. Annabi sai ce ya Allah ina neman gafararka, ina neman tuba gare ka, ina tuba zuwa gare ka. Wannan shine du'aul istifta da manzon Allah kan yi a cikin dare. Tun da muka fara wannan karatun har zuwa nan wajen, ina ne farkon maganar? Wajjat wajhi lilladhi fatara samawati wal ardi wal arda hanifan wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu wa ana minal muslimin ko awwalul muslimina. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa taraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsan akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrif anni sayyi'aha illa anta la labbaika wa sa'adaika wal khairu kullu fi yadayka wash sharru laysa ilayka ana bika wa ilayka tabaraka wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilayka. Zuwa nan shine ƙarshen du'aul istiftah da manzon Allah ke a sallah, kuma yana yin wannan ne a cikin dare kamar za mu karanta a gaba insha Allah. Jama'an fahimci wannan abun ko? Amma kaga wannan in ka zo sallah azhar ko al'asar mutane za su fara subhanallah an baka lura ba, za su ɗauka ka manta ne. Allah samu dace. To sai malam ke cewa, sai na Ali ke cewa wa idza raka'a, idan manzon Allah ya ruku'u kuma qala sai ka ji ya ce Allahumma laka raka'atu, ya Allah gare ka ne ruku'u, wa bika amantu, da kai ne imani, wa laka aslamtu, gare ka na sallama kaina na ba da kaina, khasha'a laka sam'i wa basari, jina da ganina ya ba da kai gare ka. Al-khushu shine al-khudu'u, sallama da kankan da kai. To da jina da gaina duka gare ka ne, ba zan yi abin da bai dace ba. Wa mukhi, haka nan bargo ma, har bargo shine mukh, maiko da yake yawo tsakanin ƙasusuwa haka, an fahimta ko? Wa azami, da ƙashina ƙasusuwa na, wa asabi, da gadon bayana, wannan mafasil gabbai da kake da su dukkan su sun wato sun ruku'u gare ka, ma'ana sun khudu'i zuwa gare ka. Wai za rafa'a qala, ta zo wannan kaji azkar din ruku'u ne shi kuma wannan. Wai za rafa'a, idan manzo Allah dago daga ruku'un, qala sai ce Allahumma rabbana lakal hamdu, ya Allah ubangijin mu godiya gare ka take, mil as-samawati, cikin sammai, wa mil al-ard, cikin ƙasa, wa mil ama bainahuma, da cikin abin da ke tsakanin su, wa mil ama shi ita min shay'in ba'd, da cikin abin da ka so bayan wa'annan guda ukun da aka lissafa. Ina wannan godiya gaba ɗaya. Kun san Allah yana ga cin abin da ke so, yana son yawan godiya. Kuma idan ka zama kana godiya Allah, kamar da ya ce annabi Nuhu ko innahu kana abdan shakura, ce annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai yawan godiya ga Allah madaukakin sarki. Saboda son godiya da Allah yake yi, ya buɗe surori guda biyar ko shida cikin Qur'ani da su da kalmatul hamd. Suratul Baqara, suratul Fatiha ko alhamdulillahi rabbil alamina. Sai suratul wace? An'am ko alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Sannan sai suratul wace? Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sannan sai wace? Furqan ko? Sannan sai Fatir ko? Wannan dukkan su da ham godiya Allah ya ci buɗe su saboda na maka muhimmancin godiya. Sannan hadisi ya tabbata kamar da Albani kacin silsila sai ya cewa Allah yana, annabi na cewa ba Allah yana son godiya.
Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma rashin godiya alama ne na butulcin kai dan adam. Ba godiya ko da ga ƴan uwanka mutane ma, rashin godiya butulci ne, wato hali ne mara kyau a cewa na bai da godiya. Ka saba da ka gode an maka abin arziki, da ka saba da jazakallahu khairan in an maka abin arziki. Ina fatan fahimta. Rashin haka yana kai mutum banza ne. To Allah yana son godiya, in ya maka ka gode masa, ka jinjina, ka yaba. Wani lokacin ka kalli wata ni'ima da Allah ya maka, inda za ka tsaya ka tunani da kyau, za ka cewa ba za ka iya wato expression, ka iya bayyana godiya ba, harshen ka zai karewa. To sau nawa za ka faɗi godiya ka biya abin da aka yi maka? Kun fahimci abin ko? In ka kalli wasu ni'ima, kamar mu ɗauka musulunci da Allah ya maka, kuma yake Ahlus sunna as-salafi, to in ka tsaya tsab ka kalli waɗannan zindiƙan da wannan ƴan bid'an, to ya kamata ka gode wa Allah. Sai ga wani zindiki can ya haddace Qur'ani, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya ce dan ɗarani, Ishiriniya, Alburda, wane ne, duk ya gama haddace, duk ya iya su, amma ya kasa gan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wallahi sai ka ce ka Allah na gode. Ina fata an fahimci wannan abun. Sai ga to kai wani wayo ne kai ka haka iya fahimta wannan abun? Ba wayanka ba ne. Ya aka ka samu wannan damar? Duk daga Allah ne. To ya za ka gode wannan ni'imar da Allah ya maka? Kawai dai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. To shine lokacin annabi sai mai gangame jo sai ce ya Allah, sai ce ya gode Allah madaukakin sarki, Allahumma rabbana lakal hamdu, sai ce mene? Mil as-samawati, cikin sammai, wal arda, ƙasa, wa mil amma bainawa, cikin abin da ke tsakaninsu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Allah ka samu cikin masu yawan godiya gare ka, ka tace mu cikin masu yawan godiya gare ka. Allah ka nuna mana imamuka, ka ma ikon fahimtar su, dan ka san wani an mai ni'ima bai san an masa ba. Allah ya mai ni'ima amma bai san Allah ya masa ba. To Allah ka nuna mana dukkan ni'ima da ka mana, kuma ka ba mu ikon godiya akan ta, sannan ka dawo mana da ni'imominka a gare mu ya Allah, har ranar za mu haɗu da kai ya Allah. Sai yake cewa wa idza sajada qala, idan annabi ya sujuda sai ya ce Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka ne sujuda, wa bika amantu, da kai ne imani, wa laka aslamtu, gare ka na ba da kai, sajada wajhi lillazi khalaqahu, fuskata ta yi sujuda ga wanda ya halicce ta, wa sawwara, kuma ya suranta ta, wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, shi ya tsaga ganin jinsa, ya tsaga ganin fuskar. Tabarakallahu ahsanul khaliqina, albarka ta yawaita ga Allah mafi kyawun masu wato halitta, in ma akwai kenan. Summa yakunu min akhir ma yaqulu baina tashahhud was salami, sannan sai zama a ƙarshen abin da annabi zai faɗa, abin da ke tsakanin ƙarshen tahiyya da sallama, Allahumma ghafir li ma qaddamtu, sai ce ya Allah ka gafarta min abin da na gabatar laifuka na, wa ma akhartu, da abin da na jinkirta ma ban yi ba, ko kuma Allahumma ghafir li ma qaddamtu, Allah ka yafe min zunubaina da suka daɗe, wa ma akhartu, da sababbin zunubaina. Ina fatan duk malamai sun fassara ka din. Wa ma asrartu, da abin da na ɓoye na faki ido kowa bai gani ba na yi, wa ma a'lantu, da abin da na yi a fili kowa ya gani, wa ma asraftu, da kuma irin abin da ne ɓanna a cikinsa, wa ma anta a'lamu bi minni, da kuma abin da kai ne kafin sanin sa, wata ilma laifi ne ban san na yi ba. Antal muqaddim, ya Allah kai ne mai gabatar da wanda ka so ko abin da ka so, wa antal muakhir, Allah kai ne mai jinkirtar da abin da ka so ko wanda ka so. La ilaha illa anta, ba abota bisa cancanta ya Allah sai kai kadai. Yau na fatan fahimta. Wannan shine sura wannan sallah da Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ya rawaito mana. A dunkule ya ce mana manzo Allah in yi kabbara yana fara wace doguwar addu'a, wajjat wajhi lillazi fatara samawati wal ard. Idan yi ruku sai ce mene? Allahumma laka raka'atu wa bika amantu. In ya dago, idan ya tafi sujuda kuma, in ya dago kai sai mene? Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a samawati wal ardi wal ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Zaka yi tsaya a nan wajen. Kun fahimta ko? Idan ya tafi sujuda kuma sai ta Allahumma laka sajada ko sajada, haka ne ko? To zuwa ƙarshe. Sannan idan ya zauna bayan ya tahiya ya gama ado ne ke kafin ya sallama, ana ji manzo Allah na wannan addu'a cewa Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Kaga kan ba wani zunubi ba da aka bari ma baka ai wafin din shi ba. Kuma yana da kyau ka je lahira a same ka da mene? Yawan istighfari a cikin littafinka.
Allah dai sa mu dace. Wannan annabi kan yi ta a sallar dare ne, da fatan Allah ba mu ikon aiki da abin da yake. Sannan ina ba mu shara mai ƙwari mu haddace wannan fa'idoji ko wannan hadisi gaba ɗayansa saboda alkhairin da ke cikinsa. Allah sa mu dace. Fawaid da ke cikinsa mun riga mun faɗa a cikin karatu, ba sai mu maimaita ba insha Allah ta'ala. Sai mu koma kan hadisi na gaban da malam yake cewa qala haddathana Zuhair bin Harbin qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi wa hawwala sanad قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا أبو النضر قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة عن عمه الماجشون ابن أبي سلمة عن الأعرج بهذا الإسناد وقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة كبر ثم قال وجهت وجهي وقال وأنا أول المسلمين وقال وإذا رفع رأسه من ركوع قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وقال وصوره فحسن صوره وقال وإذا سلم قال اللهم اغفر لي ما قدمت إلى آخر الحديث ولم يقل بين التشهد والتسليم. مالتي حدثنا زهير بن حرب، مالا زهير بن حرب يا بام حديثي قال حدثنا عبد الرحمن ابن مهدي، مالا عبد الرحمن ابن مهدي يا بام حديث وحول السند. إمام مسلم ya sake ƙetarawa ya tafi wata makaranta, shi ma'ana wa hawwala sanad, ya yi ihala, ya canza makaranta, ya tafi wani malami. Sai cewa haddathana Ishaq bin Ibrahima, malam Ishaq dan Ibrahima alhamdulillah ya ba mu hadisi. Qala akhbarna Abu Nadar, Abu Nadar ya ba mu hadisi. Qala da Abu Nadar da Abdurrahman al-Mahdi suka ce, shi ma'anan qala su bin kenan. Haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salama, Abdul Aziz ibn Abdullah dan Abi Salama ya ba mu hadisi an ammihi al-Majishun ibn Abi Salama, daga baffansa Majishun ibn Abi Salama, an A'raj, daga Imam A'raj bi hadha al-isnadi, da wannan irin isnadi wanda ya gabata. Jama'an fanci wani ko da isnadin A'raj wanda ya gabata, wanda ta daga Ubaidullah ibn Abi Rafi daga Ali ibn Abi Talib. Sai ke cewa anashira, sai ke cewa qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza tataha salata kabbara. A wannan kaga ce ba a bayyana nan ba cewa idza qama ila salati qala. To amma wannan sai bayyana cewa a idan ya buɗe sallah yayi kabbara ne yake faɗin wannan. Kun gane ma'anar wannan ɗin ko? Summa qala, sannan bayan ya kabbara sai ce wajjatu wajhi. Wa qala, a dai wannan ruwa sai yake cewa wa ana awwalul muslimina. A wancan ruwa kuma cewa yake mene? Wa ana minal muslimina. Ina fatan fanci abun. Nan kuma sai ce wa qala, kuma yake cewa wa idza rafa ra'sahu min ruku'i qala sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. A dai wannan ruwaya wadda wannan ƙarin babu a wadda makaranta cewa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai aka ce idan ya dago daga ruku sai ya faɗi wancan addu'a din. Amma ƙa'ida shine sai an faɗi mene? Sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu hamda rabbana menene mil as-samawati wal ardi wal mil ma bainahuma wa mil ma shi da min shay'in ba'd. Allah sa kuna ganewa. Ko a tsaya ƙara bayani. Kuna gane ƙala ƙalan da yake faɗa? Ba ku gane ba sosai. To bari dawo baya tukuna kenan ko? Bayan Imam Muslim ya samu wannan wancan hadisi din. Kun fahimta? Wancan hadisi waye malam Imam Muslim a cikin sa? Muhammad ibn Abubakar al-Muqaddimi. Daga wane? Yusuf al-Majishun. Daga Abi Abdurrahman ibn Araj, daga Ubaidillah bin Abi Rafi, daga Ali ko? To a nan kuma Imam Muslim sai sa daga wani malami nasa Zuhair ibn Harbin. Da wane kuma? Da wane? Yawwa, Ishaq Ibrahim al-Hanzali. Shi wancan zuwa bin Harbin ya saba daga malamin sa Abdurrahman al-Mahdi. Wannan ya saba daga nashi malami ne Abu Nadar. To da Abu Nadar malam Muslim kenan da Abdurrahman al-Mahdi su biyu suka ce mene? Haddasana Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salama. Kun banci abun ko? Yanzu hadisin ya taho zuwa ga wacce warwaya da Muslim ya samo kenan. Sai ya ce an ammihi al-Majishun ibn Abi Salama, daga babbansa al-Majishun dan Abi Salama. An fanci abun ko? Shi ne sai yake cewa to ya samu hadisi daga Wane? Al-Araj. Sai ce bi hadal isnadi, da wancan isnadi daga A'raj, daga Ubaidullahi ibn Abi Rafi, daga Ali dan Abi Talib, haka za ƙarasa shi. To a ciki a nan wajen, kuna fahimta? Sai ya zama tun da wa'yancan malaman guda biyu duka daga Abun Nadar suka samo hadisin kenan, a ƙarin daga ƙarin na Abun Nadar ne kenan. Allah sa kun fahimta. Shi Abun Nadar da ya zo a cikin nashi karatun sai yake cewa wa ƙala, muqawil ƙala a nan shine wane? Abun Nadar. Kun fahimci abun ko? Sai ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ta salata kabbara thumma qala. Idan annabi zai buɗe sallarsa sai kabbara harama, bayan ta ne sai faɗi wannan addu'a wajjahatu wajhi, wanda a wacce da muka ganta a baya ba magana cewa idza ta salata kabbara wa qala. Sai mene? Idza qama ila salati qala wajjahatu wajhi. Kun gane? To yanzu ya fito da abin fili, wanda ko da bai faɗa ba ka gano sai an kada cewa ai ba addu'a istiftahi sai an yi kabbara harama tukuna. Yanzu kun gane abu? Yawwa, an gane abin yanzu? Yawwa. To ƙarin da aka samu ta ruwa abun Nadar kenan cewa izabta ta salata kabbara summa qala, sai ce tuma wa qala hawayo abun Nadar ke cewa wa awwalu wa ana awwalul muslimina. A daidai na kenan inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika wa bidhalika umirtu. A wacan sai ce mene? Wa ana minal muslimina. Abun nan sai ce mene? Wa ana awwalul muslimina. An samu ƙari kenan na awwalul muslimina, kuma wannan shine zuwa cikin Qur'ani ko? To Allah samu dace. Sai ce wa qala, kuma dai hawaye abin da yana cewa wa idza rafa ra'sahu min ruku'i, idan dago kansa daga ruku'u qala sai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. A wacce ruwa babu mene? Sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Aka idan ya dago daga ruku'u sai ce mene? Alhamdulillah rabbana lakal hamdu as samawati wal ardi zuwa ƙarshe. Ina fatan kuma kenan ya zo da ƙarin cewa ashe sai annabi ya faɗi sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu kuma sannan sai ya faɗi waccan min as-samawati din zuwa ƙarshe. Wa qala, kuma yana cewa wa sawwarahu fa ahsana suwarahu. A daidai ina kenan shi kuma wannan kalmar wa idza sajada qala sajada wajhi lillazi mene khalaqahu wa sawwarahu. Amma ana sai ce khalaqahu fa ahsana suwarahu, an samu ƙari ana shi kenan, ƙarin bayani. Wa qala, kuma yake cewa wa iza sallama, idan yi sallama sai ce Allahumma ghafir li ma qaddamtu. Kuma can aka ce tsakanin tahiya da sallama, ina ka sha bamban kenan. To wannan addu'a ya tabbata Allahumma ghafir, annabi a wasu ran yana a faɗa ne kafin ya sallama bayan ya gama tahiya din. Ila akhir hadisi. To daga nan kuma zuwa ƙarshen hadisin duk iri ɗaya ne. Walam yaqul baina tashahhud taslimi, Abu Nadar bai ce tsakanin tahiya da sallama din ba. Ja Allah sa kun faci abin nan. Wannan shine kanikancin hadisi da kwari da malamai ke ishara zuwa ga Imam Muslim. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan wannan yana ƙara bayyana mana cewa kun ga masu zuwa su ce ai an duba cikin Qur'ani cikin hadisi ba a ga ibada kaza da kuke ba, ku ƴan salafiya kun ce kaza, annabi na kaza kaza, wai sai mu ce maka, sai ya kawo maka wani hadisi na annabi an koya yanda annabi ya sallah, sai ce gashi ai kun ce sai ya riƙe hannu, gashi annabi a ce annabi ya riƙe hannu a sallar ba. Ko kuma a kawo maka sai ya ce maka to ai kun ce jinsi israha sunna ce, ga hadisin wani ya kawo yadda manzo Allah ke sallah, ai babu jinsa a cikin ta. Ina fatan fahimta. To irin wannan magana ce ta fi kama da ta marasa wanda ba saba da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma yadda yake dama ai hadisi da wahala ka samu hadisi kwara ɗaya ya kuma ya kawo maka komai na dukkan wata ibada. Yanzu inda mun taƙaita a wancan ruwa da muka karanta ba za mu samu wani ƙa'idojin ba, amma da ka ɗebo waɗannan sai aka samu complete package ne da abin yake. Da za a samu wasu ƙare-ƙare, kai akwai wasu ƙare-ƙaren ma wanda malam bai faɗe su a nan ba cikin Sunan Kubra na Imam Nasa'i da saura wanda akwai su a ciki amma ba a masa ba. Da haka yadda ake mu'amala da hadisi, Shine ana ɗebo sauran sai su ba da kyakkyawan hoto akan lamarin. Ina fatan fahimta. Idan a wannan hadisi manzon Allah ba a faɗi cewa annabi ya jilsa istiraha ba, ai a wancan an faɗa. To sai ka haɗa, sai ka aiki su gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Ana nama lokaci ya ƙure, za mu ja birki insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe kenan, sai mu tashi daga nan ka kwana. Abin ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus da zama kuma gare mu. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama, ka sa mu kare lafiya, ka jikan malaman mu da malaman malaman mu da kakannin mu da dukkan ulama musulmi gaba ɗaya. Allah ka ɗauka darajar malam Albani da iyalansa. Allah ka sa mu gama lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.